Shi yasa a yanzu 'yan damben mu wanda aka fara ɗauka, ƙaramin albashi ya fara ɗaukar naira 370,000. Mai babban albashi, manyan keji masu nauyin 100, sun fara ɗaukar albashi naira 580,000 a duk wata. Shin dan Allah dan Annabi, ya za a yi wannan samu ya zo ma yaranmu? Ni kaga tsakanina da Allah da Annabi, albashi na 150 ne, allowance ɗina naira 110,000 ne.
Ku duka ƙungiyoyin ko wanne?
Mu Kungiyoyi albashin mu kenan, saboda mu ai referee aka ban mu. Mu ne referee na gidajenmu, ko ba ka? Saboda babban wasa dole sai mai gida zai busa. Shi yasa mu aka muka tashi a referee, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Shine suke ba mu albashi na naira 100,000 100, allowance ɗinmu na 110,000.
Ya zama 210,000.
Kaga ya zama 210,000. Kaga an aka yi dambe biyu a wata, allowance za mu samu biyu, za mu samu albashi guda. To shine albashin mu. Amma dan dambe albashin shi naira 250,000, allowance ɗin shi naira 160,000. Kaga so biyu, mai ɗaukar 160 60 allowance so biyu, ga albashi 250,000, kaga idan ka haɗa zai baka naira 570,000. Ka gani? To duk wata ɗan dambe zai samu wannan, kaga ya samu sana'a. Ko ba haka ba? Mu kuma muna ganin a wannan lokacin da ake ciki, ko ba haka ba, da mu bari yaran mu su je su shiga wani hanyar criminal ko wani abin da bai dace ba, to kwanda mu kullo musu wannan hanyar, wannan tayin da aka yi mana, mu karɓe shi, samu fara saka su.
Gaskiya ne.
In ba mu ci ba yanzu, za mu ci gaba in Allah ya
Gaskiya ne.
Ciyaman, akwai.